متحبلا. وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa da 'yan uwa masu kallo da saurare a cikin wannan darasi namu na Ashatibiyya, littafin da Imam Abul Qasim Al-Andalusi ya wallafa akan abin da ya shafi kirawoyin Alkur'ani mai girma a wannan wato manzuma tashi mai daraja wadda ke da baiti kusan 1173. Idan ba manta ba, muna cikin tattaunawa akan kira'ar Asim, inda Malam rahimahullah ta'ala yake cewa: fa amma Abubakarin wa Asimun ismuhu fa Shu'batu rawihi al-mubarrisu afdala wa dhaka ibn Ayyash Abubakar ar-Ridha wa Hafs wa bil itqani kana mufaddala. Wato baiti na 37, 35 kenan. Wannan shine zama na 15. To bayani ya gabata kan Asim rahimahullah ta'ala. Haka nan bayani ya gabata kan ɗalibinsa na farko, wato Shu'ba, Abubakar ibn Ayyash kenan. Sai ki cewa Hafsun wa bil itqani kana mufaddala. Sai Hafs ibn Sulaiman bil itqan, in aka zo gefen itqani, tantancewa da iya kwarewa da kawo lafazan Alqur'ani mai girma, musamman a riwayar da yau daga Imam Asim, kana mufaddala, shine wanda ake fifitawa akan wato wanda ba shi ba, in dai game da harkar ruwaya ne daga Asim ibn Abin Najud al-Kufi. Shi dai Hafsu ibn Sulaiman, yan uwa musulmi, an haife shi wato shekara ta 91 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Hafsu ibn Sulaiman ibn Mughira al-Bazzar, yu'rafu bi Hufais, ana kiransa Hufais musagharan, yuqalu yukanna Aba Amr, ana ce masa Aba Amr, wasu sun ce abun nan Abu Dawud. Malamai sun yi yabo game da wannan bawan Allah, musamman game da tantance karatun da ya ruwaito daga ainihin malaminsa wato Asim. Yahya ibn Ma'in yake cewa riwayatu sahiha allati ruwiyat an Asim riwayatu Hafs. Riwaya ingantatta wadda duk za a ruwaito daga Asim ita ce riwayar ɗalibinsa wato Hafs ibn Sulaiman. وقال أبو هشام الرفاعي: كان يعرف بقراءة عاصم حفص ابن سليمان ابن أبي داود. Wato wanda aka fi sani da kira'ar Asim shine Hafs dan Sulaiman wato ibn al-Mughira. Wa kana a'lamuhum bi qira'ati Asim, yace kuma shine mafi sanin su wanda Allah ya ba ilmi fiye da kowa in dai game da wato kira'ar wato Asim ne. Qala al-Khatib, Khatib al-Baghdadi yake cewa kana al-mutaqaddimuna, wato magabata sun kasance, yuqaddimunahu fil hifdh wa dhabt ala Abi Bakr. Wato magabata sun kasance suna fifita, suna gabatar da Hafs ibn Sulaiman game da harka Alqur'ani mai girma inda daga Asim ne, wato akan abokin abun nan karatunsa shine wato Shu'ba Abubakar ibn Ayyash. Sannan idan aka zo gefen aljarhi wa ta'dil, malaman jarhi wa ta'dil sun faɗi cewa Hafs ibn Sulaiman in dai ta gefen hadithi ne kam, to ana ɗan samun matsaloli. Suka ce matrukul hadith, in dai gefen hadithi ne, hadisin da ajiyewa ake, ba a karɓa. Sannan wasu suka ce da'iful hadith ma'a itqanihi fil Qur'an karim, wato mai rauni ne ga hadisi amma kuma mai ƙarfi ne, masha Allah tabaraka ta'ala, a cikin Alqur'ani mai girma. Wasu suka ce munkarul hadith, hadithin shi wato munkar ne. Da sauran maganganun suka yi dai, wanda wato ta gefen dai abin da ba Alkur'ani ba akwai dan abin cewa, amma idan aka dawo gefen Alkur'ani mai girma kam, wannan ittifakan sun riga sun yarda da cewa in dai riwaya ce daga Asim, to babu wanda ya fi shi iyawa, babu wanda ya fi shi kwarewa, babu wanda ake gabatarwa akan shi Hafs ibn Suleiman. Shi dai wannan bawan Allah da muke ta karatu kusan kullum dare da rana, safiya da maraice, da ainihin wato mushaf na riwayar Hafs, wato wannan bawan Allah kenan rahimahullahu ta'ala. Ya rasu shekara ta 180 na hijira, ma'ana kenan dai ƙarni na biyu daga cikin wato abun nan ƙurun ƙarnonin da wato aka yi a wannan zamani.
Kenan bai fita cikin shi ma karni na biyu din ba, yana cikin dai qurunul mufaddala, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhina yalunahum. Mafifitan mutane jama'a da nake cikin su, sannan waɗanda suke bi musu, sannan waɗanda suke biyo su wato a baya. Hafs kenan dan Sulaiman rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin wato mutanen Kufa. A manhajin Imam Hafs a wurin karatun Alkur'ani mai girma, idan muka kula, yan uwa musulmi, Hafs ibn Sulaiman yana da abubuwa daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma waɗanda yake karantawa. Mun saba da mafi yawa daga cikinsu. Sabon da muka yi da su shi yasa ba mu iya gane bambancin shi da sauran wasu makaranta. Me ba mu gane bambancin? Saboda da shi aka fi sabawa. Amma idan ka dibi kira'ar sauran makaranta ɗin nan ko kuma ruwayoyin sauran makaranta ɗin nan guda 13, za ka samu cewa Hafs ibn Suleiman ya keɓanta da wasu al'amurra daban waɗanda wasu da yawa daga cikin makarantan ba su rawaito wato waɗannan lafuzan ko kuma wato waɗannan kalmomin a yadda wato ake furta su ba. Misali, idan ka ɗauki zalika wa man awfa bima ahada alaihu Allah, kaga wannan yi maha'un dhamma wurin alaihu, ko mafi yawancin maganar mutum da kullum zaka sai in dai mutum zai ce akan zai ce ne alaihi. To amma haka shi Hafs a riwayar da yau daga Asim alaihu ne. Haka nan wa ma an sanihu illa shaytan, sauran maka tana cewa ma an sanihi, shi kuma yana cewa ma an sanihu bayan alaihu da kuma sauran maka take ce ma wato alaihi. Sannan idan ka ɗauki a sakatoci, akwai wasu wurare guda biyar, guda huɗu zuwa biyar a cikin Alkur'ani mai girma wanda shi ya ruwaito. Idan kana karatu da riwayarsa ka zo wannan wurin, za ka ɗan yi shiru gwargwadon lokacin da ya kamata a ce ka yi numfashi, amma kuma ba za ka yi numfashi ba a wannan lokacin. Wurare ne guda huɗu. Akwai a cikin suratul wato Kahf, inda Allah ke cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sai kaɗan sai kaɗan, sannan ka ce qayyiman liyunzira ba'san shadida. Haka a cikin suratu wato abuna Yasin, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Haka a cikin suratul Qiyama inda ke cewa wa qila man raq. Haka a cikin suratu wato Tatfif al-Mutaffifin inda ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Waɗannan su ne wurare guda huɗu wanda aka yi ittifaqi. To sai a cikin suratul wato Haqa, wani mali ya halaka anni, a wurin akwai wato fuska biyu gare shi a wurin. Wayannan wuraren Hafsu ya ke banta da su daga cikin makarantar nan wato guda bakwai, kamar da Imam Shatibi yake cewa rahimahullah ta'ala: wa saktatu Hafsin duna qat'in latifatin ala alif at-tanwin fi iwajan bala wa fi nun marraqin wa marqadina wa lam barrana wal baquna la sakta musala. Wato kai sakata ga Hafs ba tare da kayi numfashi ba, latifatin mai ɗan taushi, ala alif tanwin, akan alifin ɗin tanwin, kace bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Kaɗan tsaya kaɗan, sannan sai ka ce qayyima. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun wa qila man raq. Haka nan qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman. To Hafsu ya keɓanta da wayannan abubuwa. Akwai wasu lafuzza irin su wato wa alqa ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Talqaf, Hafsu ke cewa talqaf, sauran mutane su ce talaqqaf ma sana'u. Haka wa rujza fahjur, ya ce abin nan wa rujza, sauran mutane su ce wa rijza. Naza'atan lishawa, Hafsu shi naza'atan lishawa, wato yayi fatatai ne ga ainihin ta'un, a inda sauran makaranta suke cewa naza'atun lishawa. Haka nan wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin, sauran makaranta su ce fakihin, shi kuma ya ce fakihin. Kamar yake cewa fi fakihin na ƙasar ulan.
Wato mai ramzan ainihin Hafsu yana karantawa da ainihin kasrun wato wannan wurin. Haka wa mura'atuhu hammalatul hatab, da shi da Shu'ba suke cewa wa mura'atuhu hammalatal hatab, a inda sauran makaranta ke cewa wa mura'atuhu hammalatul hatab. Haka nan kufuwan ahad, sauran makaranta su ce kufuwan ahad, akwai masu kufuwan ahad da sauransu dai. Haka idan ka dibi yana da abin nan sila ga ha'ud damir, irin yadda Ibn Kathir yake yi. A Ibn Kathir na cewa fihi inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ha'ud damir wanda harafi mai sukuni ya zo gabaninta, Ibn Kathir ya silata. Hafsa ma ya yi masa muwafaka a lafazin da ke cikin Suratul Furqan, inda ke cewa ya da fihi muhana. Shine abin da ke cewa abin nan wala misluha mudmarin qabla sakinin wa ma qabla tahriku li kulli wusila wa ma qabla taskin ibn kathirihim wa fihi muhanan ma'ahu Hafsin akhu wila. Ma'ana fihi muhanan, Hafs ya tafi tare da wato Abdullahi Ibn Kathir al-Makki a wurin sila ga wannan ha'un wato ta damir. Haka nan yana da tashili, abinda mafi yawancin wayanda aka fi sani da shi sune ahlu sama, ma'ana Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri, su aka fi sani da yin tashili ga hamzoji guda biyu, ko dai min kalma ko min kalmatain. A cikin kalmatain din ko dai tashili ko isqatin wani harafin, wato wani hamzan a ba harafin madda kawai, ko kuma ibdalin sa zuwa wani wato harafi. Hafs ya yi musu muwafaka a wurin tashili a cikin kalmomi, a cikin hamzatain a cikin kalma ɗaya, a cikin Suratul Fussilat, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a ajamiyun, yace a ajamiyun ne kalmar take, a ajamiyun wa arabi. Hafsa zai ce a ajamiyun wa arabi, kamar yadda wasu daga cikin makarantar su masu kan faɗi wato haka. Ma'ana wa'annan Hafsu bai keɓanta da su ba, amma dai shi ma ya zo da su kamar yadda wasu ɗin wato suka zo da su. Haka idan ka ɗauki wato sawa'an al'akif fihi wal bad, Hafsa ke cewa sawa'an al'akif, sawa'a, sauran magana ce sawa'u, sawa'un al'akifu fihi wal bad. Haka nan mata al-hayat dunya madadin mata'u da sauran makaranta wato ke karantawa. Don haka Hafsu ibn Sulaiman al-Kufi rahimahullah ta'ala yana da abubuwa daban-daban shi ma, irin su yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, duk da hashuwa ma yana cewa haka, amma sauran makaranta suna cewa ne yudahuna qawla alladhina kafaru min qabl. Yana da imala wuri ɗaya. Hafs ibn Sulaiman yana da imala wuri ɗaya. Imala shine karkatar da fataha zuwa kasara da kuma karkatar da alifin zuwa yawon. Irin alqa sai ce alqi, nada sai ce nade, adraka a ce adareka. To shi ma Hafs yana yin irin wannan al'amarin, irin wannan furucin, irin wannan lafazin a cikin Suratu Hud, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa qala rkabu fiha bismillahi majriha. Sauran su ce akwai masu cewa majriha din tare da shi, irin Asim, irin Hamza da Kisa'i da kuma Abu Amr al-Basri, a inda wasu daga cikinsu kuma suke yin takalil irin su Warsh da wasu daga cikin wato waɗanda suke yin fato idan su ce majaraha da sauransu. A taƙaice shi ma dai ya goyi ya tafi tare da waɗanda suke yin wato a imala kubra a wurin wato majariha, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. A wurin maddodi Hafsu yana da wato a maddul munfasil yana da harka biyu da kuma harka huɗu ko wato huɗu ko biyar. Haka nan idan aka zo wurin maddul wajibul muttasil yana da harka huɗu ko biyar. Haka nan idan aka zo wato wurin maddul ardul sukun, wannan kamar kowa harka biyu ko huɗu ko kuma wato shida. To haka nan Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, min dha'fin yana da fuskar min du'fin ko kuma wato min dha'fin din. Saboda haka abubuwan sa suna nan da yawa, amma wato muna ta karantawa a koda yaushe, Kullum to sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara fatahi, ya ƙara buɗi, ya ƙara ainihin wato rahama a cikin kabari, ya sanya Allah da ikonsa ya kaddari mu tashi da mu da shi da sauran makaranta da sauran bayan Allah na gari wato a aljanna firdausi madaukakiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.